Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ganawa da masu ba shawara kan ko zai amince da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran. Wani jami'in fadar White House ya ce Mr. Trump ba zai amince da wata yarjejeniya ba sai wadda ta cika sharuɗan da ya gindaya. Tun da farko shugaban ya ce duk wata yarjejeniya da ake shirin kullawa za ta tabbatar da cewa Iran ta buɗe mashigar Hormuz, sannan kuma za a lalata wato sinadarin uranium ɗinta.
The Trump administration is very insistent it doesn't see any future.
Wakilin BBC ya ce Amurka ta dage kan cewa ba ta son wani yanayi da za a ce nan gaba Iran na cajar kuɗi kan jiragen ruwa kafin wucewa. Sai dai jami'an Iran sun nace akan cewa daftarin yarjejeniyar bai ƙunshi batun sake buɗe mashigar Hormuz ba tare da biyan harajin wucewa ba. Sannan babu wani sharaɗi da aka daddale game da shirin nukiliyar ƙasar. Da yake magana a birnin Singapore, sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce a shirye ƙasar take ta koma yaƙi idan buƙatar hakan ta taso. Masana kimiyya sun ƙirƙiro wani gwajin ƙwayoyin halitta da zai iya bambance masu cutar kansar mama da ke buƙatar maganin kashe ƙwayoyin cutar kansa da waɗanda ba sa buƙatar sa. Sakamakon wani gwaji na ƙasa da ƙasa da aka gudanar kan wannan hanya ya nuna cewa miliyoyin mata za su iya kaucewa shan maganin chemotherapy cikin aminci, wanda hakan zai kuɓutar da su daga illolinsa masu tsanani. Gwajin mai suna Optima, wanda Jami'ar University College London ta jagoranta, ya bi diddigin marasa lafiya sama da 4,000 da aka tabbatar suna da cutar kansar mama a Birtaniya da Norway da Sweden da Australia da New Zealand da kuma Thailand. Binciken ya gano cewa waɗanda suka samu maki mafi ƙaranci a gwajin za a iya musu magani cikin aminci ta hanyar amfani da maganin. Za a tabbatar da sakamakon binciken ne a babban taron yaƙi da cutar kansa mafi girma a duniya, wato taron shekara-shekara na ƙungiyar likitocin cutar kansa ta Amurka da za a gudanar a birnin Chicago a ranar Asabar ɗinnan. BBC ta gano cewa Ukraine na amfani da wasu sabbin nau'ikan jirage marasa matuƙa da ke amfani da fasahar AI wajen tsananta har-haren da take kaiwa kan wuraren da Rasha ke riƙe da su. Wannan mataki ya haifar da karuwar hare-haren na Ukraine, musamman ma kan motocin dakon kayan yaƙin Rasha da ke sintirin kai musu makaman yaƙi da kuma abinci zuwa filin daga. Jiragen dai na kai hari ne wato tsakanin biranen Ukraine ta wata muhimmiyar hanya da ke haɗa Rasha da yankin Crimea. Masana sun ce an horar da jirgin maras matuƙi na Hornet mai amfani da fasahar AI da Ukraine ke amfani da shi ɗin ne ta hanyar amfani da dubban hotunan bidiyo da aka tattara domin ya iya gano wuraren da sojojin Rasha ke amfani da su don kai musu hari. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Dokokin Ghana ta amince da wani sabon ƙudurin doka da ya haramta neman jinsi. A ƙarƙashin dokar, duk wanda aka samu da aikata alaƙar jinsi tsakanin jinsi ɗaya to kuwa zai iya fuskantar hukuncin ɗaurin kurkuku har na tsawon shekara 3. Haka kuma dokar ta haramta yaɗawa ko gwagwarmayar masu rajin ƙungiyar ta LGBTQ.
But rights groups have criticized it. They feel that it infringes.
Wakilin BBC ya ce sai dai dokar ta fuskanci suka daga masu kare haƙƙin ɗan adam da ke zargin cewa dokar ta tauye haƙƙin tsiraru. Dokar ta yi kama da wadda Majalisar Dokokin Ghana ta amince da ita a shekarar 2024 wadda ta fuskanci ƙalubalen shari'a, kuma ba a sanya mata hannu ta zama doka ba har zuwa yanzu. Yanzu dai ana tunanin sabon shugaban ƙasar John Dramani Mahama zai fuskanci matsin lamba daga ƙungiyoyin addinai domin ya amince da wannan doka. Wata hukumar kula da makarantu a Amurka ta samu diyar dala miliyan 27 daga manyan kamfanonin sada zumunta bayan da ta zarge su da cewa shafukansu sun taimaka wajen haddasa matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa a tsakanin ɗalibai. Gundumar Breathitt County da ke jihar Kentucky na shirin zama ta farko da ta nemi diya daga kamfanin Meta ta hanyar shari'a. Majiyoyin da suka san yadda aka cimma yarjejeniyar wadda aka sanar a makon da ya gabata sun ce kamfanin Meta ya biya dala miliyan 9 domin sasanta lamarin. Meta tare da TikTok da Snapchat da YouTube sun musanta zarge-zargen, suna cewa suna ɗaukar matakai domin kare matasa masu amfani da shafukansu.
Lauyoyin gundumar ta Briatic sun ce yanzu za su ci gaba da bin diddigin irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe da wasu gundumomin makarantu kusan 1,200 suka shigar da ƙara a kai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Hotanni kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaba Trump ya kammala wata ganawa da masu bashi shawara kan ko za a amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Iran ba tare da bayyana matsaya ba. Wani jami'in fadar White House ya ce Mr. Trump ba zai amince da duk wata yarjejeniya ba sai wadda ta cika sharɗin da ya gindaya. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
A saƙon da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta a jiya Juma'a, Shugaba Trump ya ce a shirye yake ya janye katangar da Amurka ta sanya wa mashigar Hormuz domin jiragen ruwan da suka makale su fara shirin komawa gida. Sai dai ya dage da cewa sai Iran ta bar Amurka ta cire tare da lalata sinadarinta na uranium da ta inganta. A ɗayan ɓangaren, kamfanin dillancin labaru na ƙasar Iran ya ambato wasu majiyoyi na cewa kalaman baya-bayan nan na shugaba Trump na cike da gaskiya da ƙarya. Haka kuma kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Bakiya ya faɗa wa gidan talabijin na gwamnati cewa ƙasar ta mai da hankali ne wajen kawo ƙarshen yaƙin. Kuma batun shirin nukiliyar ƙasar baya cikin batutuwan da aka tattauna. A ranar Alhamis da ta gabata ne wakilan ƙasashen biyu suka amince da wani tsari da suka ce zai buƙaci amincewar shugabannin ƙasashen biyu. Rahotanni sun ce matsayar za ta ba da damar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu da kwanaki 60, kuma za su ƙaddamar da tattaunawa kan makomar shirin nukiliyar Iran.
To a gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. Idan muka je Najeriya, inda shugaba Bola Tinubu ya cika shekara 3 cif-cif a kan karagar mulki a jiya Juma'a, batun rashin tsaro da wutar lantarki da kuma talauci na ci gaba da kasancewa manyan batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a gwamnatinsa. Tun kafin hawansa mulki a shekarar 2023, shugaban ya lashe takobin shawo kan matsalar tsaro da kuma samar da ingantacciyar wutar lantarki mai ɗorewa, har ma da rage talauci a tsakanin 'yan ƙasar. Dangane da batun riba aka ƙirga ko faɗuwa a tsawon wannan lokaci, Ahmad Kaba Idris ya tuntuɓi Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya.
Heartburn is caused by stomach acid rising.
An samu sauyi a ɓangaren tattalin arziki da ta kai ga cewa samun ma ƙarin masu zuba hannun jari ake maimakon masu ƙoƙarin bari. Bashi nan da muka tarar na dala biliyan 6, kusan gaba ɗayan shi yanzu an samu an biya sakamakon an samu ƙarin kuɗaɗen shiga na dala. Sannan shi kansa maganar tsaro da nake maka, wurare yanzu irin su Birnin Gwari waɗanda da ba su biyuwa shekara da shekaru ma mutane ba sa iya zuwa gona da sauransu, ya zama na cewa yanzu wannan wuraren an samu canji. Ba wai ba ma taɓa bugun ƙirjin cewa an warware matsalolin Najeriya ko matsalolin da muka tarar, amma dai abin da muke cewa shine an samu ci gaba.
Ka taɓo batun bashi da yawa ƙasar katutu daga hawan ku zuwa yanzu, kamar bashin ya daɗa ƙaruwa, kamar ana gaba ana baya ne, duk da cewa 'yan ƙasa ba sa ganin alfanun wannan bashi da ake ci gaba da ciwowa.
Eh, ai bashi ba za a ce an daina ciyo shi ba, kuma duk wanda zai ce baya ganin alfanun bashi watakila bai duba da kyau ba ne ba. Kamar yadda na gaya maka yanzu, misali hanyar da ake yi daga Sokoto zuwa Badagry ko da ake yi daga Lagos zuwa Calabar, waɗannan manyan hanyoyi ne, ko kuma aikin wutar lantarki da ake yi, duk waɗannan manyan ayyuka ne da sai da waɗannan kuɗaɗen da ake ciwa ne ake amfani da shi wajen yin su. Da sauran al'amura da dama, waɗannan basussuka yawancinsu ana ciyo su ne musamman saboda wani aiki, ba wai kawai ana ciyo bashi ne kawai don ana son a ciyo bashi ba.
A yanzu da shugaba Tinubu ya samu tikitin takarar shugaban ƙasa a APC a zaɓen 2027 da ke tafe, yaya batun alkawuran da ya wa 'yan Najeriya musamman kan sha'anin tsaro da wutar lantarki, wanda ya ce kada su zaɓe shi idan ya gaza magance matsalar?
To, ka san mafi yawanci lokaci sai ka shiga abu kake ganin girman matsalarsa, ba wai daga waje ba. Batun wutar lantarki ana ƙoƙari, maganar gaskiya shine girman matsalar ya fi duk wani wanda zai gaya maka daga waje. Akwai matsaloli da dama na transmission infrastructure wanda a yanzu haka shugaban ƙasa ya ɗauki aniyar gyara wannan matsalar. Sannan maganar tsaro da kai, ita harkar tsaro kusan wato rigar siliki ce, kuma saboda girman matsalar ne da abu da ya kai shekara da shekaru ya zama kamar wani ciwon sankara, ciwon kansa, wanda in kana magance nan sai nan ya bullo. Ai na gaya maka wuraren da aka samu sauƙi, kamar misali a jihar Kaduna da wani ɓangare na jihar Zamfara.
Da ma jihar Kebbi, magana gaskiya akwai wato mutane wasu da suke kamar ma za a ce murna ma idan aka ce an samu matsala. In kana bin ayyukan da hukumomin tsaro suke yi, za ka ga ana samun nasarori kusan a koyaushe. Amma daga ran da aka samu matsala guda ɗaya, to wannan matsalar da aka samu ita ce mutane suke zumuɗin yayatawa. Shi yasa za a kamar ko ba a cin galaba akan wannan yaƙi da ake yi.
Akwai rahoton Bankin Duniya da ya ce a shekarar 2023 da gwamnatin ku ta zo, kaso 46 bisa ɗari na 'yan Najeriya ne ke fama da talauci, wanda ya karu ya kai kaso 63 bisa ɗari kawo shekarar 2025, inda suke rayuwa akan ƙasa da dala 3 a kowace rana. Dogaro da rahoton ya nuna cewa 'yan Najeriya na ƙara shiga ƙangin talauci.
Eh to, ka san irin wannan rahoto na hukumomi, yau zaka ji wani ya fito ya ce maka abu kaza ya yi kyau, gobe a ce maka wani abu kaza bai yi kyau ba. To wannan wani abu ne wanda sai ka tsaya ka dube shi. Ba zan iya ce maka yanzu wannan rahoton da suka yi ko yana da inganci ma ko ba shi da shi ba, tunda ban san me suka duba ba, ya aka yi, su waye ma suka yi aikin binciken da sauransu.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, hukumomin lafiya sun ce an ɗauki ƙwararren matakan ko ta kwana da suka kamata domin tunkarar damuwar da ake bayyanawa akan batun ɓarkewar cutar Ebola a wani ɓangare na yankin tsakiyar Afirka. Al'amarin da hukumar lafiya ta duniya wato WHO ta bayyana da cewa wata matsalar kiwon lafiya ce da ke buƙatar agajin gaggawa. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Wata sanarwa da hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya wato NCDC ta fitar ta ce a yanzu dai babu tabbacin bullar cutar Ebola a ƙasar, amma kuma ta yi gargaɗi cewa ƙasar tana fuskantar gagarumar barazanar shigar mata da cutar daga ƙasashen waje sakamakon yadda ake samun ƙarin yaduwarta a wasu ƙasashen yankin na Afirka irin su Uganda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da dai sauransu, da kuma gwagwabar harkar tafiye-tafiye da ke haɗa sassan nahiyar. Ya zuwa yanzu dai hukumar daƙile yaduwar cututtukan ta Najeriya ta gano jihohi 21 gami da babban birnin tarayya Abuja a matsayin wuraren da suke cikin gagarumi ko matsakaicin haɗarin gauraya da sabuwar barkewar cutar ta Ebola. Rukunin farko na wuraren da ke fuskantar gagarumar barazanar annobar ta Ebola ya ƙunshi babban birnin tarayya Abuja da jihohin Lagos da Rivers da Kano da Enugu da Borno da Akwa Ibom da Cross River da Taraba da kuma Adamawa. Kasancewar suna da filayen jiragen sama na ƙasa da ƙasa da iyakokin ƙasa da